Mai gida, nawa nawa ne wayoyin nan?
Eh to, gashi ina da Samsung, wannan 250,000. Wannan kuma Tecno ce. Wannan tana da kyau sosai don tana kyamarar ta mai kyau ce. Wannan Samsung ɗin ma haka 300,000. Ya dai danganta da yadda kake so.
Wannan nawa ne kace?
Wannan 250.
250.
Eh.
Ai mai gida, wannan cikin garin ganga.
Wannan Memory ɗinta da RAM ɗinta suna da ƙarfi. Kyamarar ta ma tana da kyau.
Assalamu alaikum. Ya cinikin waya, Abdallah, waya zaka shiya?
Eh wallahi, waya yake so ya siya, yana ɗan duba memory ɗinta da kyamara ɗinta dai ya gaya tana da komai yana yi dai.
Dan waya, za a yi ka sai waya a haka ba tare da ka duba abubuwan da suke cikin ta ba. Ka san yanzu masu sai da wayoyi za ka ga wani lokacin ba kowa ba, wani lokacin za ka sai waya tana da matsala kaza, tana da matsala abubuwa da yawa, kai kuma baka sani ba. A lokacin ba za ka ga matsalar ba. Za ka tsaya yanzu zan ɗauko ma wani application, idan kai amfani da shi zai faɗa maka duk matsalar wayarka. Wannan waya in dai tana da wata matsala, za ka duba ta da wannan application ɗin. Da haka kaga sai ku cinikin ku cikin kwanciyar hankali, domin wannan application ɗin zai faɗa maka misali dukkanin wata matsala da wayar take da shi, ko ya santa mai saida ko bai santa ba. Kai kuma ba za ka sai waya mai matsala ba. Da haka wannan application ɗin zai taimaka maka. Da haka tsana ɗauko ma shi ka gan shi.
To wannan wani application ne?
Wani irin application?
Kar ka damu, tsana ɗauko mana shi domin zai ga daga kyamara har memory har sauti har komai zai
Dan ajiyan wayata, amma dai ka kawo application ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku Hamza Salisu. Kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon nan, zan mana bayani ne akan wani babban application wanda na tabbata da za ku ji daɗin amfani da shi. Domin ta hanyar wannan application din za ka san wayarka, ko da ka riga ka siye ta za ka san ta sani na gaske. Sannan kuma idan ka tashi siyan waya zai taimaka maka domin ka gano matsaltsalin wannan wayar da kake so ka siya. Da haka na tabbatar da wannan application din zai burge ku. Kar ku manta yan uwa ku danna wannan bidiyon alamar liking da sharing, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa bidiyon zai yaɗa wa mutane da yawa su gani su masu amfana. Yanzu mu je nuna mana yadda za ku ɗauko shi da yadda za ku yi amfani da shi cikin 'yan mintuna ƙalilan. Yan uwa, zan muku tallan wani darasi mai matuƙar muhimmanci wanda na san zai iya amfanar ku. Wannan darasin designing ne. Duk wani designing masu kyau kamar waɗannan da kuke kalla. To za a koyar da kai yadda ake yi cikin sauƙi. Da haka idan kana da sha'awar shiga wannan training din, zan ajiye maka lambar wanda zaka tuntuɓa da link ɗinsa, kana dannawa zai kai ka cikin WhatsApp ɗinsa, zai maka bayanin yadda zaka shiga cikin training din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Da haka wannan training din nashi ba yau ya fara yin shi ba, wannan shine karo na biyu, kuma training din za ku kamar yadda ku gani design ne masu kyau sosai da sosai. Da haka ina fatan mutane za su shiga, domin ina zaton za ku samu amfani da shi har ya iya kasance muku sana'ar ku. Don haka yanzu ne mu shiga cikin bidiyo na. Idan kuma kana kallon bidiyon mu a YouTube kai tsaye za ka danna kan sunan bidiyon, za ga wannan an ce ma wannan shine link din, kana danna shi zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ok dan uwa, bayan ka gama ɗauko wannan application din zai zo ma kan waya kamar yadda kuke kallo, kai tsaye za ka ce nan start now kamar yadda kuke kallo. Yana ce maka start now, to hanya ce mai sauƙi da kwanciyar hankali za ka yi shi. Yanzu haka za ka ɗan jira shi cikin 'yan sakanni, zai gane wayar taka, zai ga amfanin wannan wayar da duk matsatsalinta duk a yanzu haka a wannan sacin din da yake zai yi. Da haka yanzu ya dan kawo mana talla, zaka jira ta misali nan gurin sai ka ce cancel kamar haka. To kamar yadda kuke kallo yan uwa, har abin da yake faruwa a daidai yanzu nan kun gan shi a nan yana faruwa haka. Yanzu yanayin yadda network yake tafiya da yanayin komai da yanayin komai. To da haka yanzu kafin na bayanin komai, za na yi maka bayanin idan ka tashi siyan waya. A ƙarshen wannan application ɗin nan ƙarshe za ga in misali kuna haka za ka jawo haka, za ka guri a rubuta test. To kamar yadda kuke kallo a wannan test din ne za ka jarraba yawancin komai. Misali yanzu nan kaga fitila, nan misali kaga speaker, nan misali earphone, misali air speaker, wannan air, wannan sautin ba ma san shi ba, ga light sensor irin sensor screen din wayar, ga bluetooth, ga fingerprint, ga volume na sama da ƙasa, duka za ka gane. Da haka yanzu tsana dan gwada mana wasu ku gani. Yanzu misali in na zo ɓangaren fitila haka, kun ga yanzu wannan tana yi, kawai sai mu ce mai good haka, sai mu jo loud speaker haka.
Yanzu haka ba sauti. To wannan abin yana da sauƙi saboda bana ina tsoron copyright, da haka ban sa shi ba. Kai tsaye sai na ce sauti ma yana yi. Haka sai ka zo nan duk komai ka zaɓa. Bluetooth ka gwada shi ma ka gani yana yi ko baya yi. Komai dai a nan kamar yadda kuke kallo. Ga misali volume na sama da ƙasa. Yanzu misali in na danna haka, kun ga haka yayi, sai na ce okay. In na zo haka zan danna ƙasa haka, kun ga yayi haka, sai na ce okay. Da haka wannan idan ka tashi sayan waya, ina baka shawara ko bayan ka saye ta sai ka gwada shi, domin na san duk in ka tashi sayan waya ana ba da irin 24 hours. Idan kuma kai kana da waya ka ba waya zaka saya ba, wannan application din zai faɗa maka komai na wayarka. Yanzu kamar yadda kuke kallo, kamar yadda na faɗa muku, ga abin da yake faruwa. Waya ta Android 11 ce, sunanta Samsung Galaxy Note 10 Plus. Gashi nan memory na abin da nake da shi, ƙarfin batiri na, abin da yake tafiya a yanzu, application, device, komai. Kai duk abin da kake buƙata na sanin wayarka, ko kuma yadda za ka yi ka san wayarka, ko kuma ka san abin da yake faruwa a daidai yanzu a wayarka, wannan application din zai faɗa maka. Ok, to ya kuka ga application ɗin nan?
Kai mai gida, gaskiya application ɗin ya burge ni matuƙa.
Kai, application yayi
Kaga yanzu ni ba za a zarge ni ba, ba zan zarge shi ba.
Gaskiya gani
Ba cuta ba cutarwa. Wayoyi na masu kyau ne na kawo su. Ka gan su nan.
da ka samu application ya kara ma ƙarfin gwiwa.
Wayoyi na ba su da wasu matsala. Kuma ne na samu application, ba zancen na dinga cewa mutum wai buɗe RAM ko kuma kyamarar ta ko waye. Application ɗin na ga yana yi wa mutum wanda zai sayi waya bayanin komai da komai. Kaga wannan ya zai sauƙaƙa mana wajen sayar da wayar mu, sannan wajen mai siya shi ma zai ji daɗin ta.
Application ɗin.
Duka duka yan uwa, a nan bidiyon namu zai ta tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking da share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa da ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.